أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa musulmi, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana shugaban cibiyar Darushifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke kan titin Masanawa Road, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna, lambar waya 08037624598. So a taƙaice, kamar yadda aka saba a wannan shafi mai albarka na Taskar Murtala Kawo ƙarƙashin cibiyar Darushifa Prophetic and Herbal Medicine Store da YouTube channel namu mai suna Taskar Murtala Kawo, wanda a koyaushe mukan ba al'umma shawara su je su subscribing, su danna alamar ƙararrawa domin su dinga samun shirye-shiryenmu. A yau zan ɗan yi wani bayani ne da ya shafi lafiya a ƙarƙashin ɗariƙa ta Islamic Prophetic and Herbal Medicine. A koyaushe al'umma sukan kawo ƙorafi akan wasu abubuwa da suka shafi rayuwansu, musamman abubuwan nan guda biyu. Na farko, issue na basir. Abin da yake faruwa akan issue na basir shine, da yawa gaskiya mutane sukan yi ƙorafi su ce suna fama da basir, amma sukan sha magunguna abin kaman baya musu. Ba baya musu bane. Shi kowane ciwo da ka gani a jikin ɗan adam, akwai yanda ake bi wajen samun nasarar yin maganinsa. Idan baka bi wannan method ɗin ba, so in kai wasa za ka yi ta magani ne daban, ciwo daban. Shi yasa yana da kyau a nema ƙwararru wajen magani, musamman na irin namu na Islamic ko na herbal ko kuma na Turawa misali. Idan ka nema wanda ya ƙware akan ciwo, insha Allahu zai san maganin da zai baka daidai da kai, wanda da izinin Allah za a samu biyan buƙata. Abin da yake akan maganan basir shine, da yawa mutane za su zo su ce ma suna da ƙorafi akan basir, su ce kawai su basir na damun su. Na farko, kamar yadda yake shi basir, akwai wanda yake sa ƙugin ciki, zafin ciki, murɗawan ciki, yawan atini da sauransu. Wannan basir ɗin har da irin bleeding, fitan jini misali. Wannan basir ɗin yanda za ka magance shi ya sha bamban da yanda za ka magance basir mai tsiro, basir mai fitan baya. Idan ka nema yanda za ka magance shi a cikin sauƙi, in aka samu mai maganin da ya san sirrin wannan basir ɗin, insha Allah zai baka magunguna ne wanda insha Allahu idan kai flushing ɗin cikinka tare da maganin basir ɗin misali da yake ɗauke da flushers, so insha Allah za ka ga ka daina samun wannan murɗawan ciki, kumburin ciki, zafin ciki da sauransu. Domin misali, datti ne yayi yawa a cikin cikin misali, ya bi ya cushe ma ciki. Idan aka yi wannan magani wanda yake ɗauke da magani na flushing, to insha Allahu za a samu waraka a wannan kalan basir ɗin. Sannan abu na biyu, basir mai fitan baya. A harkan basir mai fitan baya, tsakani da Allah, duk wanda ya baka maganin da zaka je kai flushing, to yana neman ya halaka ka ne ko ya kashe ka. Domin ba a buƙatan a dinga yawan ma tsugunno a lokacin da kake da wannan basir ɗin mai fitan baya. Ana buƙatan magani ne wanda zai ma magani a cikin cikinka, sannan a nemi magani wanda za a haɗa, wanda za a dinga kwaɓa shi ana matsa shi a dubura, wanda ba a son wannan maganin da za a kwaɓa a sa a dubura ya kasance yana da zafi sosai, kamar yadda wasu sukan yi sa man zafi su mantaleta, rub da sauransu. Ba a buƙatan haka. Ana buƙatan magani ne, normal magani waɗanda itatuwa ne za a bi a kwaɓa su da wasu mayuka waɗanda ba za su ba da zafi Mai wahalarwa ba, ko kuma wanda zai iya kawo lahani a duburan ɗan adam. So idan aka samu irin waɗannan maganin, aka zo aka haɗa su aka ba mai laruran basir mai fitan baya, in har ya ci, ya yi amfani da na shan shi da na matsin, subhanallah, ya yi amfani da na sha da na matsin, sannan ya kiyaye wasu dokoki, kamar irin cin wannan taliyan na yara ɗin nan, in aka kiyaye ta musamman, domin yawanci za ga masu waɗannan laruran suna mu'amala da ita wannan taliyan yara. So kaga yana buƙatan abin da za ka yi avoiding ɗinsa. Sannan akwai abubuwan kayan zaƙi ɗin nan da ya kamata na kwalabe da ya kamata a dinga ɗan avoiding ɗinsu. Idan har kana mu'amala da su, kana da wannan basir ɗin, so tamkar kana zuba mai taki ne. To dole sai ka yi avoiding ɗinsu, sannan ka zo kana wannan maganin. Cikin taimakon Allah, idan aka baka maganin da ya dace da kai, za ka samu lafiya, za ka warke, za ka daina wannan fitan bayan, kuma za ka daina wahala da izinin Allah. Haka shi ma basir mai tsiro, dan akwai bambanci tsakanin basir mai tsiro da basir mai fitan baya. Shi ma basir mai fitan baya yana fitowa ne kaman hanji, misali jan abu ya fito sai ka mai da shi. Shi ko basir mai tsiro normalin yana nan ne a duburan, a koyaushe ka taɓa shi zaka ji wannan tsiron. So dukkansu suna buƙatar magunguna na matsi da na sha. In aka san yadda za a magance waɗannan, insha Allahu za a samu lafiya da biyan buƙata. Sannan ma'aurata da ke da fama da irin waɗannan laruran, musamman basir mai tsiro da fitan bayan, yana kawo musu matsala na raunin mazakuta, wanda za ga cewa namiji bai iya performing yadda ya kamata. So yana da kyau a dinga kula da maganin basir da maganin sanyi. Insha Allah ko da baka sha maganin maza ban, Allah da Allah zai baka ƙarfi na kula da iyalinka a bisa sunna yanda ya dace. Sannan abu na gaba da zan ɗan yi bayani akan shi shine yanda mutane suke ƙorafi akan ƙanƙancewan al'aura. A ƙanƙancewan al'aura, kamar yadda muka sha bayani, shine yakan zo kala biyu ne. Akwai mutumin da naturally haka Allah Subhanahu wata'ala ya halicce sa, wannan sai dai a yi ɗan dabara da za a yi. Amma tsakani da Allah, ka ce wai mai magani ya baka maganin da zai ƙara ma girman gaba, so wannan kawai ina ganin kaman kuna ɓata ma junanku lokaci ne, kai ma kana ɓata ma kanka kuɗi ne, kai ta wahala kana cewa ma ai ka sha magunguna bai yi ba. Amma misali kaman maganinmu na quick ejaculation and after masturbation da muke ba mutum, idan mutum ƙanƙancewan al'auransa, dama yana da girman al'aura, daga baya larura na sanyi ko wasu larura irin masturbation ko basir ɗin suka zo suka ƙanƙantar da ita, so wannan Allah da in yana amfani da irin wannan maganin, za ga ya samu lafiya, gaban shi za ta dawo normal, ta dinga performing yanda ya kamata. Sannan abu na biyu, ko su masu ƙanƙancewan al'aura wanda suke waɗannan Ubangiji ne ya halicce su haka, zan ba da shawara a nema waɗannan abubuwan. Idan aka neme su ana amfani da su, in Allah da za a dinga samun biyan buƙata taimakon Allah. Amma ni yanzu gaskiya ban da su, ban sai da su a yanzu. In ma ka ce mun nemo ma, to ka bani kwangila ne, sai na caje ka fiye da yadda kake tunani kafin in nemo masu. A wannan abun ba komai ba ne. Akwai wani na so a ce ina da shi a nan, yana nan za ka gan shi a cikin wata 'yar roba ne da ba ta wuce girman haka ba, ana ce mai honey goat meat, wheat. Honey goat wheat ɗin nan yana da mahimmanci ga ɗan adam, musamman ɗa namiji, ɓangaren mazakuta. Idan aka same shi aka samu vitamin E, vitamin E yana da mahimmanci ga jijiyoyin da zai saka musu abin da ake buƙata, misali ya warwarar da jijiya, yana da wannan. Sannan yana da kariya wajen kamuwa da ciwon zuciya, domin yana flushing ɗin zuciya da kyau yanda ya kamata. So insha Allah in aka same su wannan, za a gansu capsule ne aka yi su haka na herbal, da shi honey goat wheat capsule ɗin da shi vitamin E capsule ɗin. In ka same su kana shan biyu da safe, biyu da daddare, in Allah da in kana fama da ƙanƙancewan mazakuta, insha Allahu za ka gani da ikon Allah yanda mazakutanka za ta dinga warwarewa, za ta daina tattarewa, tana ƙara girma da taimakon Allah. Wannan wani abin nan ne, Sirri ne da na ba ma'aurata da izinin Allah, saboda yadda suke yawan kuka da matsalan ƙanƙancewa al'aura saboda larura da yake yawa a duniya. So Allah ya sa mu dace. Zan dakata a nan sai wani jikon in Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya, ya ba mu shugabanni na gari, ya ba mu ikon yin biyayya gare su. Kar a manta, ana tare da Taskar Murtala Kawo ƙarƙashin cibiyar Daru Shifa Prophetic a Herbal Medicine Store, lambar waya 080376245. Kuma masu cewa suna nesa, tsakanin da Allah ba inda ba ma aika magani idan mutum ya ce yana buƙatar magungunan mu. Misali yanzu, misali wannan waybill ce inda aka aika wannan maganin. Misali mun aika ta zuwa ga USA ne. Akwai inda waɗanda inda na ɗauko su za a gansu. Akwai muna aikawa Ingila, muna aikawa Hong Kong, ba inda ba ma aika magungunan ma a ƙasashen duniya, misali su Saudiya da sauransu, in mutum har zai iya biya. Dan gaskiyar lamari kuɗin shipping shine yake da mugun tsada. Yanzu misali kamar wannan, ina tunanin abin da muka biya kuɗin shipping ɗin shi da komai, ina ganin mun kashe mai wajen kusan naira 80,000 da wani abu. To banda kuɗin magani, kaga idan mutum ba zai iya ba, zai ga abin ya yi tsada. Wajen 80,000 da wani abu, za ga kusan dala 200 da wani abu ne USD. So don haka duk inda kake a Najeriya ko a wani ƙasa, in har za ka iya biyan kuɗin waybill shipping kenan, insha Allahu za mu iya tura ma magungunan mu da kake buƙata. Kuma mu wannan taska muna da wani aƙida guda ɗaya. Idan ka kira mu akan larura, idan babu da maganinta, da yawa sun sani mukan yi referring ɗinsu zuwa ga manyan likitocinmu waɗanda suke malamanmu ne, irin su Dr. Bunkau, Dr. Salih Nur, Dr. Gwani da sauransu. Duk irin waɗannan mukan ɗauka mu tura musu, mu ce in kana waje kaza je ka nemi dakta kaza, ga lamban shi ma mu baka wani lokaci, mu ce ka neme shi. So duk da dai ana samun akasi, za a ba mutum lamba ka ji, saboda su gaskiya yawan yanda mu ma kanmu wani abu yake mana yawa, ba ma iya ɗaukar lamban wayan mutane, mutum su kira abun kaga ka gaji da ɗaukan wayan. Su ma haka abun yake, dole su kashe wayoyinsu saboda abun nan ɗin mutane. Wani zai kira ne shi ba buƙatan shi ma maganin zai ke buƙata ba, zai kira ne ka ji wasu labaran da sauransu. To abubuwan sai an yi haƙuri. Duk mai irin wannan hulɗan wallahi ba wulaƙanci yake ba, yanayi ne yake kaiwa ga dole ma wani ya kashe lamban wayan shi, wani kuma yana maganin kiran ma ya ki ɗauka saboda yana kan busy. Wani ma zai kira ka lamba lokacin sallah, wani kuma zai kira ka lokacin kana cin abinci, wani zai kira ka lokacin da ma ƙila kai ka ma yi bacci, ƙila wajen ƙarfe 1 dare, 2 dare za ga mutum ya ɗauki waya ya kira ka. Bayan a wannan lokacin ba ka da wani abu da za ka iya yi mai. Dole da zai yi haƙuri ya barka a ƙila daga 9 na safe zuwa sama, in Allah da in dai ba lokacin sallah ba ne zai kira ka ya same ka. So a sai an dinga yin haƙuri, kamar irin su Salihan Nur da su Adam Bunkau, kamar su misali idan aka baka lambar su misali, to yana da kyau idan baka same su ba kai musu SMS, insha Allahu duk sanda suka buɗe lambar su za su gani kuma za su yi ma reply. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu nasara a dukkan al'amuran da muka sa na alkhairi. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.